Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Jama'ar gidan Bako TV, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wani lafiya. To muna ma kowa fatan alkhairi. Yau ma dai ga mana ɗauke da wani sabon labari, insha Allahu yanzu za mu kawo muku shi dalla dalla, ku kuma sai ku bayyana mana ra'ayoyinku a wurin comment. Da farko dai kafin mu shiga cikin labarin gadan-gadan, za ka ga wata kalma da aka rubuta subscribe, muna roƙon ka dan Allah ka danna mana ita. Idan kuma ka danna, sai ka mana like da share ga sauran 'yan uwanka, abokai, maza ko mata. Mun gode da kulawarku. To yanzu za mu shiga cikin labarin. Labarin yau kashi biyu ne, amma muna son ku bayyana mana ra'ayoyinku a wurin comment. Idan kuma labarin ya burge ka, sai ka yi mana like don yana ƙara mana ƙarfin gwiwa kuma muna jin daɗi sosai. Mun gode. Yauwa, labari dai na farko, makaho ne da mahaukaci. Da makaho, Bismillahirrahmanirrahim, za mu shiga cikin labarin. Bismillahirrahmanirrahim. Da makaho ya ja ka a mota da mahaukaci ya yi maka aski da sabuwar aska, wanne ya fi sauƙi? Muna jiran ra'ayinku a wurin comment. Eh, muna jiran ra'ayinku a wurin comment. Sai labari na biyu. Abu ne mai hannuwa biyu, hannuwan kuma suna da matuƙar amfani sosai. Idan har za ya yi amfani da abin, sai dai kash, abin baya iya cin abinci da hannuwa biyu. Menene wannan abun? Shima muna jiran ra'ayoyinku a wurin comment. Ƙarshen labarin kenan. Idan labarin ya burge ka, sai ka danna mana like, ka mana share. Mun gode 'yan gidan Bako TV, muna muku fatan alkhairi.